Kashe Khamenei, babban leader supreme leader, babban jagoran ƙasar Iran. Amma cikin yaƙi ne da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawan nan suke kai ma ƙasar Iran, na yaƙi da suke yi da Musulunci, na yaƙi da suke yi don su karya duka wani ƙarfi na Musulunci mai ƙarfi a gefen Middle East, a gefen Larabawa. Bayan mun gani tsawon wuni guda da daren shi ana ta bama-bamai a cikin ƙasashen Larabawan, Iran tana maidawa, su ma Amurka da Isra'ila suna buga mata, har da lokacin da Prime Minister ƙasar Isra'il da kanshi sai da ya gudu ya bar ƙasan shi, ya je ya ɓoye, wasu suka ce a Greece, wasu suka ce a Germany. Ƙarshe dai Ayatollah Khomeini ya rasu, kuma Iran da ta ce zata maida da ƙarfi, suka ce cikin awoyi masu zuwa, ta yi yanzu abin ya ma fara, suka ce za su maida da yaƙin da ba su taɓa yin shi ba a cikin tarihin Iran. Kuma suka ce Isra'il da Amurka da ƙasashen da suke kama musu na Larabawa duka za su gani. Sai mu ce yaƙi ne ya hito, Allah ya san yaushe zai ƙare. Bayan rasuwan Khamenei nan, ga 'yan Iran ba ta ƙare ba ne, tunda Iran, abun da ya kamata mu sani, ba wai ƙasar mutum ɗaya ba ce, system ne. A ƙarƙashin shi kan shi Ayatollah Khamenei akwai déjà mutum guda huɗu wanda an shirya su a halin da in shi ya rasu, ko ma ba cikin yaƙi ba, akwai wanda za su zo su ci gaba da tafiya. Suna da gimshiƙi na kirki na sojawa wanda yake cin gaba da duka wani yaƙe da ake yi. Abu ɗaya wanda zai kawo faɗuwar Iran a yau shine munafunci daga cikin gida. Idan ya zamanto a cikin sojawansu ko kuma a cikin wanda suke kusa da mulkin Iran kin akwai wasu munafukai wanda za su ci amanan tafiyan, shine abun da zai kada Iran. Cikin dai kwana 2 nan ko satuttukan nan, abubuwa ne da yawa za su faru, kuma mugun abu, musamman ma dai kam ga ƙasashen maƙwabta da suke maƙwabtaka da Iran kenan nake nufi, ƙasashen Larabawa wanda suna nan tun jiya nan Iran tana maida musu hari, kuma ce yanzu ma ne ta fara. Duka ƙasashe ne wanda a kowane lokaci Iran tana iya bugon su. Ƙasar Iraq da kanta, mutanen cikin gidan 'yan shi'anta da Bahrain ma sun hito suna cewa su yanzu jira suke hukumar su ta ba su uzini su je su yi jihadi don su kai ma duka wani wurin sojawan ƙasar Amurka a cikin ƙasansu, su kai mishi hari don su ci fansan rasuwan Supreme Leader kinsu na Iran, Supreme Leader kin kuma 'yan Shi'a. Ba wai zancen Shi'a ba ne da 'yan Sunna, yaƙi ne Turawa suke yi don su karya ƙarfi na Musulunci guda wanda yake a cikin Middle East. In sun gama da ita, ta yi kuma su waiwayi Turkiya. Wannan shine system kinsu. Kuma kamar yadda muka gani cikin 'yan kwanaki kaɗan kawai da suka huce, ambassador kin ƙasar Amurka a Kudus ya hito ya ce Isra'il wai Bible ne ya bata izini, ya bata dama ta ɗauki duka ƙasashen nan Larabawa. Kenan in sun gurɓata, in sun ƙare da Iran, ƙasashen Larabawa nan duka babu wata ƙasa da ta yi zaman lafiya, tunda akwai abin da suke kira Great Israel, babban Isra'il, wanda ƙasa ce ta haɗa duka wa'innan ƙasashen daga inda suke nan sai sun ci har bakin Iraq, sai sun ci har Saudiya, sai sun ci har ƙarshen amma Egypt, sai sun ci har cikin Morocco, sai sun tattara duka wa'innan wuraren wanda su a ganin su wuri ne wanda Ubangijinsu ya ba su. Ayatollah Khamenei ya rasu, amma yaƙi bai ƙare ba, za su ci gaba da yi. Allah ya kawo mana zama lafiya, Allah ya kiyaye mu, kuma darasi ga ƙasashenmu na cewa wallahi mu tashi, mu tashi don mu kare ƙasashenmu. In sun gama da wa'innan, ta yi su waiwaye mu. Allah ya kiyaye.